Kuma tunda Allah ne ba mu garanti, an gane, ud'uni astajib lakum.
وردوا إلى الله مولاه الحق.
Maulahumul haq.
مولاهم الحق.
Na'am. Idan ko duba wannan ayan da nake magana, ai Allah cewa yi ku roƙe ni ko zan ansa. Ud'uni astajib lakum. Ai innal ladhina tad'una min dunillahi kuma la yakhluqu dhubaban wala wujtama'ula. Kafin ci gaba da magana, in mun zo gaba ba za mu batta ba sai mun yi magana. Dan Allah, ko kun san me yasa muke fadawa cikin irin wannan bala'o'i da muke ciki a Najeriya? Da masu kuɗinmu da masu mulki. An gane ko? Allah yake cewa akwai wasu abubuwa. Na farko, akwai wata kuna turasa akalan lamma wa tuhibbuna almala
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Ma kaji matsalar wa tuhibbuna almala hubban jamma, suna son kuɗi, dukiya, idon su a rufe, so na makanta. Kuma halin dan adam ne, innal insana khuliqa halu'a, ko ba ka ba ne? Idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu sharru jazu'a illa almusallin. Mutum alkhairi ya same shi sai ya shiru, kar kowa ma ya ji ko familin su ne. In sharri ya same shi kuma sai ya tara familin su gaba ɗaya ya giya musu. Ɗabi'an ɗan adam ne. Abin da yake so na giya mana shi ne, inda kowa yana tuna yanda Allah yake tare da kai, kusa da kai. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Babu wanda zai zalunci da garaji. Allah ya ce mu Allah walaqad khalaqnal insana, muka halicci dan adam, wa na'lamu, kuma muka san ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abinda yake waswasi a zuciyarsa ma Allah ya ce mun sani. Kai cikin sura ta 6, cikin suratul An'am, Allah Allah ne. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Malam, ko guguwa aka yi, duk bishiya da ka sani a duniya in zai balle daga jikin bishiya ganye, wallahi Allah ya sani. Akwai abin da zaka yi ɓoye Allah bai sani ba? Babu shi. Zaka je kai Allah bayani. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi, mu muka fi kusanci da shi dan adam, min hablil warid, da igiyar da take wuyarsa. In ka juya akwai ta jijiya nan ko, to Allah ya fi kusa da kai da wannan jijiyan. In kowa yana tunanin Allah na kusa da shi haka, ta ina zaka zalunci wani bawa? Haka ne? Yanzu yan aka ce gwamna ne an bashi wani kwangila, shugaban kasan da ya bashi kwangila ko bacci baya raba su, zai yi aikin ko ba zai yi ba? Zai yi ko ba zai yi ba? To Allah yana kusa da kai fiye da igiyar wuyanka. Kana gwamna, sanata kake, ɗan majalisa kake, shugaban ƙasa kake, Allah yana ganin ka duk abin da yake yi. La tudrikul absaru wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Allah gani baya riskansa a nan duniya, amma duk abin da ake a duniya a idon Allah ne. Kai ita kanta duniyar ma ina din Allah take? A tsakankanin yatsunsa guda biyu nan ne fa. A nan duk duniya na ganganta a tsakankanin yatsun Allah take nan, yake juya ta yanda yake so. An dan baka wani yanki ko wani dan waje. Yanzu misali, gwamnan Gombe fa bai isa ya je Bauchi ya ce shi gwamna ba ne. Zai je ce shi gwamna ne a Bauchi? Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Ko shugaban ƙasar Nijar zai zo Najeriya ya ce shi shugaban ƙasar Najeriya ne. Ku dinka tuna irin wannan. Ku dinka tuna irin wannan. Da ana tuna wannan da za a yi tausayin talakawa yanda ya kamata, amma me hankalin ba ana yake ba. Ka san in Allah ya yi alƙawarin sai ya ƙona ka, to aikin ƙonawan za ka yi ta yi. Wallahi in Allah ya alƙawarin sai ya sa ka a jahannama, sai kai ta aikin 'yan jahannama ɗin. In Allah ya so ka yi aikin 'yan aljanna, sai Allah ya ta sa kana aikin 'yan aljanna. Ba muna addu'an cewa shugabanninmu 'yan wuta ba ne, ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Mu burin mu kowa ya gyaru. Yau mun ki a ce yau gwamnan Gombe shi yake tafsiri, sarki na jan baki. Ku an sa mana. An ki ne. Haka ake so ma. Yau da gwamna ne yake wannan wa'azin yanzu haka, gwamnan Gombe za a samu saka tsinki a nan. Ko bai ja aya da hadisi ba an yadda. Wallahi za a yi aiki da shi. Saboda Allah ne ya ba su fawa. Je ka duba cikin Bugatu Kullu Muslim a lamban hadisi na 9, manzon Allah yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wannan fa ƙarfin gwamnoni ne.
Yanzu gidan batsala da gwamnan Gombe ya ce a rufe su, a je a rusa su. In za a yi wa'azin duniya a Gombe ba za a iya rufe su ba, amma shi ɗaya ya ce a rufe, an rufe ko ba a rufe ba? Allah ya saka masa da alkhairi. In mutum ya aiki alkhairi za mu faɗa. Ni'ima ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Yau gwamna ya ce zai yi taro a CNN ɗin Gombe, amma ba akan siyasa ba ne, zai yi mutanen Gombe wa'azi ne. Wallahi tallahi in ya ce sai an biya a shiga a ji wa'azin, wallahi za a biya. Ba za a biya ba? Wannan duk ba ni'ima ce bace da Allah ya musu ba sa tuna ta. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ni'imar da Allah ya maka ka bayyana ta kowa ya gani. Allah baya so ya baka ka dinka tafiya as asa akbara. Kana tafiya wa kai ustazu ne, Allah baya kuɗi, kana tafiya kana to wallahi tallahi babu wannan. Aran ma ba inda aka ce ka saka hula haka, babu. An gane ko? Babu. Ka fita, annabawan Allah masu tsafta ne. Manzon Allah in ya kwanta bacci malam, yana bacci, zuban jikinsa, in ji wata dattijuwa da ya mata abinci ta kaɗa ta saka a kwalba, in ta shafa da gidan aure ko kuma wani taro, sai a tambaye ta an sai turaren, ta ce duk duniya ba inda za ku samu. Zuban jikin manzon Allah ya fi kowane turare kamshi a duniya. Kai ka zo mu taɗe zuban jikinka. Iskanci. Zuban jikinka ma ba za a iya shafa jiki ba, kana ta iskanci a duniya nan. Wadala na za mu je ne. Fa aina tazhabu? Ina za mu je a rayuwar nan ne? Duniyar nan fa inda kaji Qur'ani yana baka labarin ta da lahira, wallahi haka take. Ba za ta canza ba. To, zama shikenan. Rayuwar duniya ta zama idan malami ya fito ya faɗi gaskiya, yayi bayani, ya fassara ayin Qur'ani da hadisi, za a haɗa shi da DSS. Shi DSS ɗin kuma za a haɗa shi da malakul mauti. Yana naira jiran sa. Duk wani DSS ko wani SS ko wani waye, wallahi ya ji, kai yadda aka haɗa baki da kai aka zalunci musulunci kana musulmi, ko aka zalunci wani musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ne lauyansa a kiyama. Yau a ce manzon Allah shine lauyan wani bawa a gaban Allah saboda ka zalunce shi, za ka yi nasara? Duk abin da ka sani a duniya akwai nagari, akwai ɓata gari. Ni ina amin barna a shagona sai na faɗa wallahi. Magana ne ya kawo. Barna aka min a shagona, je police station na report saboda kar a samu abin daga baya me shi ya ce ai ba nawa ba ne. Haka ne? Yaron da yake jira min shago kanin matata ce, shi yake shagon lokacin. Kar ka manta muna zuwa police station din, a bayan kanta aka bar sashi, aka ce sai na biya 20,000 kuɗin belin sama. A Najeriya fa ake wannan. Ni aka yi barna, ni na kai ƙara a ɗauki report kawai. Wai yaron aka sashi a bayan kanta, ni inda ka gani aka ce sai na biya 20,000. Ya ce uwar kuturu ma ta yi kaɗan. Wallahi a nuna min waye DPO. Aka kai ni, ya gama ya sani muka ce wallahi an ce zan biya 20,000 amma ba zan biya ba. Ban bar police station din ba, a inda aka kira da ake neman ragin kuɗin da ni ya faru. A sama na gashi na rubuta da turanci ba a ba da cin hanci, aka rubuta da Hausa ba a ba da cin hanci. A wajen na irga 5,000 na bayar. Da ni ya faru ba da wani ba. Kuma the same time a wannan police station din na taba zuwa kashe wani case, na giya muku batirin mota na ba da aro aka tada motar yan sanda za ta fi duci. Najeriya fa a halin da muke ciki. Dan sanda ya tafi kare ka motarsa sai an ƙari batiri a yin barbara. Najeriya mu. Ce sa na giya muku da soja da ɗan sanda da duk wani jami'an tsaro inda za a sama musu motoci. Ka je Saudiya. Na nan Usman aka ce ɗan sandan nan tun ƙarfe 6 safe har azhar kare motsa nan to bai isa kashe motar ba. Yana ciki yana shan AC ɗan sandan har sai azhar ta yi. Yana kashe motar za a kore shi aiki. Da ana yi wa jami'an tsaron mu irin wannan adalcin, ana kyauta musu tun yaushe rashin tsaro ya bar ƙasar. To ɗan sanda ma motar zai tafi sai an barbara ta tashi. Kana so ka ce aka fita duk wanda aka gan shi ya ɗan laifi kaɗan ya tsaya no parking. Tun su ai zaka ce kana namiji ma za mai da kai mace kegiya a cire ki ɗinka a ce heka wallahi sai ka ji mutum ya ce maka ba mai riba mu da kai kana ba shi naira 50 kun gama da shi. A Najeriya ne fa ake wannan. Da an wadatar da jami'an tsaron mu, dan Allah ka duba kwanan Bello Turji fa ya fito yake godiya saboda nake gaya muku ko ta ina sai mun taba wai matasan ne suke fitowa ga su a gaban sojoji suna cewa sai Bello Turji, sai Bello Turji, ko haka ake yi ko ba haka suka yi ba? Bello Turjin ne za ku roƙi ku ce sai shi Bello Turji. Wai ina muke hankalin mu ne? Kuma ba ga jami'an tsaron mu suna nan a wajen, ba su yi wani abu ba, suna haƙuri.
Yau a ce jami'in tsaro, ai na faɗa in ana so a magance matsalan tsaro a Najeriya, na rantse da Allah da ya busa min numfashi, wallahi sati ɗaya ya yawa. A kira duk wani soja a ce diga yau salarinsa ya dawo naira 500,000, me zai rage kuɗin Najeriya? Babu. Baka da gida, ga can wasu quarters an gina, kowanne soja ya je ajiye matarsa hankalin sa kwance. Duk rabulan da za saka soja, akwai abun da in abu yana faruwa a wani waje yanzu yanzu ai communication ba a gida ma ba ne. Motocin su bullet proof. Haka ne, duk wata a ba su uniform allowance su canza uniform ka gani. A Najeriya wani jami'in tsaro kuɗi kawar ga zai ɗauka ya sunkuya wandonsa zai barkewa ɓir, kuma jami'in tsaro ne a Najeriya. Ka ce wa za a yi tsaro ba a niyan tsarewa ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Kafin wata ya ƙare, jami'in tsaro a Najeriya ya cinye salarin shi, ko kuma ana so a samu tsaro. Jama'a, a daina yaudarar mutane. An sai da za a magance wannan matsala. Wayannan wanda suke ta iskanci a jejin nan, su Bello Turji, su waye waye da ake ta magana, billahi azim jirgi guda biyu ya isa ya gama da su. Jirgi biyu kawai. A samu jet mana. Ba mu da jet a Najeriya? To ba za a ba da umarnin aje a kashe sun ba ne. Ba za a ba da umarnin aje a yi eradicating din su ba ne. A eliminating nasu a ban kasa. Afuwa. Ba za a yi ba. Duk magana ya kare a propaganda, a zo a zanna a ce to kaza, an yi kaza, an yi kaza. Su kansu shugabannin ba za su taɓa samun nutsuwa ba, su sani har abada, muddin ba za su samu wa talakawa nutsuwa ba. Ai duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ma ɗan ba zai bacci ba. Ina sun ce ba za mu nutsu ba, to su ma ba za su nutsu ba. A je zubawa ma ka ce kura. Wallahi ba za su nutsu ba. Ka san waye zai hana su nutsuwa? Allah. Sai ka tare gama iskancin ka a waje, wata matar ka gula ɗaya kana ke kai ni fa apple nake so. A dare za ka fito wallahi, ka je ka nemo apple ɗin nan. Mace mace. A ka taɓa haƙin mutane ba? To da bayin sa Allah zai azabtar da kai kuma. To kaji in matar sai na da suke, sai wata karo ma waje ta walakanta ka. Ta walakanta ka. Ga nan shugabannin ƙasa da yawa muna ganin abin da suke ƙasar su na adalci. Ana jin daɗin su. Ba mutane ba ne, ba aljanna suke nema ba ne? To ka ji da kyau. Za mu fara kunuti. Wallahi. Duk hanyar da ka san Allah yana karɓar addu'a, wallahi duk mun santa. Ba nan nake baku ba. Sati mai zuwa kowa ya zo da ɗansa ƙarami nan masallacin. Ɗan shekara 3 zuwa shekara 9. Dan Allah, ka gani yau ga ƴaƴana na zo da su, ga su nan, ka gan su ma? Ga nan Mahir nan, ga Aslam nan. Ƴaƴana ne. Da su na zo za mu yi kunuti a nan. Allahumma al'an. Wallahi tallahi. Shiru ake ana barin su wallahi tallahi. Ni ka gani nan? Da mun can kafin na fito na fara fitowa a gaban ku ina magana, na shirya abu uku. Ni na shirya zaka iya hawa kamin duk zagin da kake so ba zan rama ba, mu na shirya ne. A comment ne ko ka tare ni ma. An gane? Yanzu na giya maka wani ya taba ci ni a gurin Gombe na ce masa ya haƙuri sai ka ce ƙarya ne ko? A ina tafsirin nan. Saboda shi yana wancan jam'iyya ya zata ni dan jam'iyya ne, tunda na ce kar a zaɓi, a je a zaɓi, shikenan shine masifa. Ai kun je kun zaɓi, kun gani ai. Annabi wasa ne. Annabi ya ce kar ku yadda ku zaɓi mara lafiya a shugabanku. Tun da kaga yana tafiya yana faɗuwa, to kuma faɗuwa zai yi a 2027 ba. Kai wannan mulkin ma in ji manzon Allah ba in ji ni ba, mulkin zalunci baya ɗaurewa, wallahi ba zai je ko ina ba. Ni shekara 7 aka yana mulkin nan ne kan ko shekara na? Shekara 1 ne? Uzu billahi minash shaitanir rajim. Kai jama'a, Allah ka gyara mana ba don halin mu ba. Ni wallahi har ma ban karisa hadisin nan ba, ban fassara shi ba. Da sauran lokaci yayi ko? 8 da nawa? Za mu takaita a nan, akwai wani sati ai. Eh, akwai wani sati ai. Insha Allah. Yawwa, za mu karanta hadisin nan Allah da mu yi bayanin shi wani sati. Yanzu ka wani bayanin ne zai hau kan shi duka akan hadisin insha Allah. Wai haka fa hadisin mai tsayi ne amma kalmomi biyu kai aka fassara a haka.